Ya ayyuhal ladina amanu.
أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
To ya ayyuhan nabi, ya annabi, idza ja'aka almu'minat, in mata mu ne ko ma bai na ne mu bai a daga musulunci bisa ga ala Allah ya riƙe da mutum ba za ku haɗa ko da Allah ba wani bauta da alwajen bauta, wala ya tabi ko ba za ku sata ba, wala ya zina ba, wala ya zina ba yin zina, wala ya kaula da hum ba su kashe ƴaƴansu kama kana ya fal kama kana ya kama ya fal jahiliya, kamar yadda an yi zamanin jahiliya. Kun gani wa kamar jahiliya, mace mai sata alamar jahiliya ce, mace mai alamar jahiliya ne, mace mai abin da kashe ƴaƴanta alamar jahiliya ne. A kai ko kenan waɗannan duka in ta musulunta tilas ne sai ta yi alkawari kenan waɗannan abubuwa duk ta bar su. Kun gane ko? Wato abin nan lokacin jahiliya ana aikata kashe ƴaƴan wa'adil banati, in mutum ya haifi ko mace ta haifi diya, wato in za ta haihu sai ta kai daji ta yi rami, in ta haifi diya mace ta tubu ita can ta komo, wai kada ta kawo ma gida talauci wajen yi mata aure. Ai yadfan ko yadfan kunna a haya tubu su rayu khawfan ari don tsoron aibi wal faqri da talauci. Wala ya ci da bubutani, kuma ba za su zo da ƙarya ya tari na hu bai na aidihin wa arjulihin, ƙarya wanda suke ƙaƙawa tsakanin hannayensu da abin da hannayensu da ƙafafunsu. Ai bil walad amal qu'in yansubna hu ila zawji, su ɗauko ɗa na wani su ce ɗansu ne, ba za su ya kaɗan ba. Wa wasafahu bi sifatil walad al haqiqi, domin ɗa na haƙiƙa uwa na haife shi tsakanin ƙafafunta da hannayenta, to kada su yi haka nan. Fa innal umma idza wala'at, uwa in ta haifi ɗa fa kada bayna yadayha wa rijliha, sai ya faɗi tsakanin hannayenta da ƙafafunta, to kada su yi haka nan. Wala ya fi na saka fi ma'ruf, kun ba za su saba ma ba ga duk alheri umarni wanda an kai umarni, ai fi ma'rufin shar'an da shari'a. Wa urifa husnu, an ka san kyawun sa min qibal shari'a wajen shari'a. Wa huwa ismun jami'un kulli ma urifa min adawa ya an ce urfu duk da shari'a ta yarda da ta yarda da shi ake ce urfu, ba za a saba ma ba ga ma'ruf. Wal ihsan da kyautatawa ila nasu ga mutane. Wa kullu ma abin da ke tarihi ma ba saba ba, abin da ba saba ba. Aw na an ko kuma abin da shari'a ta hana ba za a kan ya haka kamar in an mutu a dora kuka wayo wa wata bilisa siyadi ko kuma ta dore ki ta wayi ta wayi an ta ko wani na wajen da ta dora gashi wa tace inda wa tace inda inda ko wurin ka wa kan wa kan wa kan da ya ba kula ne ba kula kun abin ta ho sun kai ma wai a da wai a da kan waɗannan abubuwa an ambata a babbatin ai karbu ta bai babbatin kun dan sun ta sun kai ma bai a amma in mace ce da wannan sabi wa da take ne, amma annabi wato abin nan bai yi musafa da gama hannu ba. Kun san in namiji ne za a gama hannu da shi, amma in mace ce ba gama hannu ba a gama hannu da shi, sai dai an sa ruwa sai ta koma da cikin ruwa. Wanda ta ga lahun Allah ka nemi an gafara gafara Allah gare su. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ai huwa kasur bil ghufran, Allah ya tawantu da gafara wa rahmatu da rahama, ya gafir lahun zai gafarta musu abin da ya gabata.
Au akhatana fi ko kuma abin da suka ture bayan an shiga musulunci. Wa yarhamuhunna, ya yi tausayin su, wa yusibuhunna, kuma ya ba su lada. ثم أقب عن جميع ما تقدم في سورة bayan ya kuma sura ta kare, abin da aka yi taqibi ne, ci gaba, ƙarin bayani ne, kan labari ne.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم أم يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Kamar tambayar da malamin nan yi cewa an ce an yarda a ra'anar kitabi wanda ya aure ta ya rasu ita ba ta zama musulma ba.
Ba ta gado.
Ƴaƴanta?
Suna gado, ƴaƴa uba suke bi.
Amma ita ba ta gado.
Ita ba ta gado, saboda haka in yana son ta yi gado sai ya mata wasiya.
Sai kafin ya rasu.
Eh, kamin ya ce in na mutu a bata kaza, to in ya mutu abin nan da yake a bata inda wajen ɗaya bisa uku na dukiya yake ba ana ba shi, ana bata.
Amma in ya mutu ba?
In ya mutu babu wata wasiya, ba ta da gado. Ka gane?
Sai ya zama da
Yaro in ya balaga ga mutumin kanka.
Shi ba ta
Ya ayyuhal ladina amanu, taqi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku bayyana soyayya ga mutane waɗanda yake Allah ya yi fushi da su, su ne yahud. Sumu al-maghdubu alaihim, ay musu sura waɗanda aka wa fushi, li'annahum arafu al-haqq, domin sun san gaskiya, wa an karu sun kaci. Duk wanda ya san gaskiya ya kidin gaskiya ne shine maghdubun alaihi. Wanda ya san gaskiya gaskiya, kar ka nuna soyayya gare shi. Wa kadhalika, haka nan, man ittakhadha tariqahum fi zalika, duk wanda ya bi hanyar su ya san gaskiya ya kidi, wato kar ku abin nan, kada ku riƙe su masoya, kada ku bayyana soyayya tsakanin su da su. Wa qad ya'isu min al-akhirah, sun tsaye da tsammani da sabon ladan lahira, kuka kuma yaqinihim biha, sun tabbata akwai ranar lahira, amma duk da haka sun tsaye da tsammani li'inadihim, domin girman kansu. Wa kazzabu nabiyya ma ilmihim bi haqqi, sun karyata annabi, sun san ko gaskiya ce. Kun gane ko? Kama yi sal kufar, kamar yadda kafirai sun kaɗe da tsammani na ashabil qubur, daga mutanen kabruka, ai al maqburin min khairil akhirati. Wato kun san kafiri wanda ba kirista ba, ba yahude ba, shi ya ɗauka in an mutu shi kenan ba a tashi. To kun ga kenan su sun tsaye da tsammani ga lahira kamar yadda wanda kafiri ya tsaye da tsammani ga lahira, ko ga wanda ya mutu ya taso. In ta'arrada alaihim maqa'iduhum min tu'rad alaihim maqa'iduhum min al-jannati law kanu amanu. Lokacin da ake gittin, wato su kafirai din, lokacin da ake gitta musu wuraren zaman su na aljanna da sun yi imani, kun ga sun tsaye da tsammani da gare su. Wa ma yasiruna ilayhi min an-nar, kuma sun san abin da suke zama zuwa gare shi. Wa kila ma'ana kama yake kufar, ko abin da ake nuni da kafirai, abin da kamar yadda suka ɗaya da tsammani, ai al-ahya'u rayuwa kuma daga cikin kafirai min ashabil qubur, sun ɗaya da tsammani daga waɗanda na mutu cikin kaburuka, an yarji'u ila su komo zuwa gare su. Haka ne ko ba haka ba? قال الحسن وقتادة، قاله حسن وقتادة. وقال مجاهد: المعنى كما يئس الكفار الذين في القبور أن يرجعوا إلى الدنيا، كما يدى كافري ولن da cikin kaburuka sun ka ɗaya da tsammani su komo ga duniya. Da suna tsammani in an mutu ba a komowa, ba a koma tashi. To sun mutu, sun tabbata yanzu ba a koma tashi, sai dai wato abin nan, sai dai zuwa ga hisabi. Wallahu a'lam. In ta haka sura ta fara billahi an ittikhadul kufari awliya. Tun farko ta fara da cewa kada a riki kafirai abokan soyayya. Wa haka ma bi misli zalika, kuma ta kare da irin wannan takidan don karfafawa da adadin walatu, don karfafawa ga rashin nuna soyayya gare su. Wa tanfira lil muslimina na kuma don a kore musulmi daga nuna wa soyayya ga kafirai. Wa huwa ala min wali radd al adabi ala sadri min haythu al ma'ana. Wato akwai wani abu ga mawaka da ake cewa an mai da ƙarshe zuwa ga farko, in mutum ya fara magana da wata ma'ana sannan ya ƙare kuma da irinta, sai a ce raddul ajabi ala sadar. Kun gane? Wallahu a'lam wa ahkam. To ci gaba. Suratul Saff.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
To wannan suratul Safi aya 14 ce. موضوعها الرئيسي بيان الجهاد وصدق الوعد فيه، بيان الجهاد da gaskiyar wa'adi, in mutum yayi wa'adi ya cika, wa fawaidi fi, sannan da fa'idodin shi lil ummatil islamiyya, amfanonin sa ga al'umma ta musulunci. To sannan kuma jihadi ba da yaki ɗaya ba, har da wa'azi, duk jihadi ne. Kun gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abinda a cikin sammai da abinda a cikin ƙasa duk sun yi tasbihi ga Allah, sun tsarkake shi. Wa huwa al-aziz, Allah shi an mabuwayi ga mulkin sa kuma mai hikima ne ga aikin sa, komai sai da hikima kuma akan ilmi yake yi. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗi ga magana ga neman jihadi, ku ɗora faɗin abin da ba ku aikatawa? Idan hazamtum bi Uhud, domin an kun tafi yaƙin Uhud kun ka gudu, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ashe kenan in mutum ya faɗi magana wajibi ne shi cika ta, kada maganar mutum ta saba ma aikinsa. To ci gaba.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ku faɗi abin da ba ku aikatawa, to ya girma ki zan abin kyama ga Allah. Ai inna Allah yabghulu al-qawla bila fi'lin, Allah na kin na kyamar mutum ya faɗi magana wadda yake bai da niyyar aikata ta. Kun gane ko?
Wannan mai wa'azi ya shiga ciki?
Ya shiga. Ya yi wa'azi sannan ya koma yana ɓanna. Kware ko. Amin. Baka ji an ce ya ayyuhar rajul muallim ghayrahu halla lidan suka kana zatta alimu tasifu dawa li zikka wa dilana kai ma tasifu bihi wa anta hakim wa anta hakim wabda bi nafsika fanha an ghayriha fa idha intaha anhu wa anta hakim wa hunaka yasma'u ma taqulu wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'lim. Ya kai wannan mai karanta, mai abin da mai karantar da wani, dan bai karantar wannan bata zanga kanka ba. Kana sifanta wa magani da yadda ake cikin maganin ciwo ga mai rashin lafiya, alhali kai mai rashin lafiya ne da irin wannan ciwo. Ka fara da kanka ka san, ka hana mata ɓannarsa. Fa idan ta hada anhu, in ya zan ranka ta bar ɓannar, fa anta ce ka zan likita sosai. In ka warke to ka zan likita. Kun fahimta ko? Tasifu dawa alladhi sakai wa dilan kai ma yashiku bihi wa anta hakim, kana sifanta wa magani ga mai rashin lafiya, alhali kai kana da rashin lafiya, ina maganin ka? Kun gane ko? Kuma mai wa'azi wato ya ce abu kaza ya san gaskiya ya ce, shine maghdubun alaihi, ya koma kamar Bayahudi, ya san gaskiya ya ce. Allah ya tsare mu. Eh, ƙwarai. Inna Allah.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
To, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna, Allah na son waɗannan da ke yaƙi fi sabilillah da ɗaukaka kalmar Ubangiji, yana son su, yana taimakon su, su ɗora yaƙi safan safu. Kun ga wato wannan hanya ta yaƙi musulunci ya kawo mu musulmi, ya kawo ta cikin duniya, wato soja su zan cikin layi guda. Da shari'a ake yi rikice, kowa ya ta abin nan gudu rikice. Musulunci shi ya kawo a yi sahu, a yi layi guda. To Allah na son waɗannan da ke yin yaƙi cikin sahu guda, ka annahum bunyanun marsus, kamar su gini ne wanda yake ya haɗu da juna. Ay mulziqun ba'duhu ala ba'din, sashi ya haɗu da sashi. Sabiq. Wa hadha ta'limun lil muslimin kayfiyat al-istidad li muqabalati al-adu. Wannan karantar da mu'minai ne yadda ake fuskantar makiya wajen yaƙi, tattali ne. Bi an yakunu saffan, wato zan sahu guda.
Wa jisahum ala zalika, sannan kuma jikunkunan su haɗu juna. Wa asahum ala zalika, kuma ya tabbatar da su akan haka, bi anna Allah yusa'idu man yaf'alu wa yansuruhu, Allah na taimakon wanda ke yin haka nan. ولم تكن هذه الكيفية قبل الإسلام معروفة. Wannan ayyaki sahu guda ba san shi ba gabanin musulunci, inda misali wurin yaki ko waɗanda sai su zubo su ta gudu da abin nan katan katan. Kun gane ko? Domin shuru'in najahi harbi fil harbi ta'zimu ra'isi, akwai daga sharuɗan cin nasara ga yaki girmama wa shugaba alqa'idil ala, wanda ke shine abin nan komanda na sama, wa hifzuhu sirran wa alana, kuma da tsare mutuncin sa koye da bayyane, amma yuzu duk abin da zai cutar da shi a gudane. Walau kana ja'iran. Qala Allah ta'ala, Allah yake wa iz qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To ka ambata don wato wannan aya ana nuna wa girmama wa shugaba, wato komanda na sama, shi da sai an girmama shi sannan ake cin nasara. Wato in kana da dalili yana cikin wato tattalin yaki. Wa in qala Musa li qaumihi, wa ka ambata lokacin da Musa ya ce wa mutanen sa, ya qaumi, ya ku mutanen na, lima tu'zuna, dan me kuke cuta ta? Fa anu bi jadi, sun tsora suka ga jikinsa. Wa qalu innahu adam, baiwa gare shi. Kun san baiwa ko? Ai mun fati wala tafiya don da yin wai da sun girma wala hali ko ƙarya ce. Wa idza kasarat al-hidayatu ila al-ma'ani fi jismi, in ya zan cutar ta kai har da jikin mutum, an ce ba gare shi wa hiya fi jadi a can sai an nemi ayyuka can waje ba samu wurin da za a komo da jikin ko nan da ko wa kaza ko suka karyata shi. Wa qad wato dan ne kuke kan cuta ta? Wa qad ta'lamuna anni rasulullah, hali ko kan manzo Allah ne ya zuwa gare ku. Kun gane ko? Wanda yake abin da manzon Allah ko abin da ya kamata a girmama shi domin shi ne shugaban na sama, shi ne qa'idul ala. Falan ma zagu, lokacin da suka karkata an haƙƙi daga barin gaskiya da za da cutar da Musa. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala karkata da zukatan ai amala ha anil huda, ya karkata da su daga shiryarwa, wa an kitabul maqalim, ya karkata da zukatan nan nasu da yin aiki wa samu daraja da jihad wa gairi min amal khair aiki alheri kuma hada mu asasin bina da sun rushe asalin gini. Duk wanda bai girmama shugaban sa ba ya rusa asalin gini kenan. Da sai tajin da qaid ala da an bar girmama wa abin nan supreme commander, babban shugaban yaki, commander in chief. Falan yanjahu fi hayatihim dunya wal akhirah, saboda haka yahudu ba su ci nasara ba ga rayuwar ta duniya da lahira, domin sun rusa kai kamar ka iska mutum da
قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
To an yi magana Musa wanda ya ja bani Isra'ila sun ka soke shi, kuma za a yi magana Isa alaihi salam wanda yake yayi bisara abin nan, shi bai yaki ba amma yayi wa'azi. Kun gane ko? Wadkur, ka ambata, iz qala Isa ibn Maryam, lokacin da Isa dan Maryam ya ce ya bani Isra'ila, wa domin wato dan zuwa dangin sana wajen uwa.
Lam yaqul ya qaum, da ce ya ku mutane na ba, li annahu la aba lahu fihim, bai da uba cikin su. Wa in kana ummuhu min, ko da wace cikin su take. Wa hiya min ashrafihim nasaban, wa suna cikin waɗanda yake masu daraja, wanda sun kai kowa daraja ga wajen dangantaka. Aw inna ma nadahum bismi jaddin, ko ya kire su da sunan kakansu Isra'il, kamar a ce ya ku ƴaƴan bayan bawan Allah, don su tuna kakansu. Kun gane ko? Talatuhan wa talaban an yasdu lida'in yad'uhum, wato don tausasawa, don su saurara yan ya ku ƴaƴan bayan bawan Allah. Ai kaga wannan zai sa ka saurara dan ya baka darajar ka. Kun gane ko? Ya bi da'awati ila Allah, domin su saurara zuwa ga kiran zuwa ga Allah. Ya ku ƴaƴan bayan abin Isra'il, domin Isra'il bawan Allah. Inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma na gaskata abin da aka gaba gare ni min at-taurat, wato littafan da an ka saukar gabani na Taurat, na yarda da ita. Wa mubashiran bi rasulin, kuma ina yi muku bishara da wani manzo zai zo. Kun ga wa'azi ne, wani manzo zai zo, ya ti min ba ismuhu Ahmad, yana zakkuwa bayana, sunan shi Ahmad. Wato in ya ta kenan ku bi. Ya tamil an yakuna af'al tablil min al-mamnun lil fa'il. Ahmad wato wanda ya godiya, yana yiwa kenan wanda ya fi godiya. Ai akasaru halidiyya lillahi, wanda ya kowa gode ma Allah ta'ala min gairi. Ai kaunuhu hamidan lillahi, kuma ya zan wata shi mai godiya ga Allah. Ya tamil an yakuna min al-maf'ul. Ahmad wato wanda an kafi gode ma. Ai akasaru mahmudiyya min gairi, wanda an kafi gode ma, domin cikin annabawa wato annabi an gode masa bisa ga sauran annabawa duka. Ai kaunul khaliq yahmidunahu, zamowar talikai suna gode masa aksar fiye da yadda suke gode ma wani. Kun gane ko? Ruwa ko min kaunihim yahmiduna gairahu. Wa qad zakara Isa hadha al-ism, Isa ya ambaci wannan suna ala Ahmad ko ala hamd, لأن كونه حامدا لله سابق على حمد الخلق له. Domin da annabi ya zan shi ne mai godiya ga Allah, shi ya fara gabata kamin mutane su gode masa. Li'annahum lam yahmiduhu illa ba'da wujudihi fil kharij, ba su gode masa sai bayan ya hito. Wa hamdihi lillah, da godewa da yawa Allah, qabla hamdihi, qabla hamdin nas lahu, bayan gabanin mutane su gode masa. Wala anna Ahmad huwa al-mazkur fil Injil, kuma abin da yasa yake sunan sa Ahmad, domin wannan shine sunan sa cikin Injil. Wa ismuhu sallallahu alaihi wasallam inda ahli samai Ahmad, kuma sunan shi ga mutanen sama Ahmad. Kun gane ko? Sunan shi Ahmad ashharu min Muhammad, ya an shi sani ne bisa ga Muhammad. Sannan kuma wato abin nan Fariqali cikin Taurat, Fariqali a cikin Injil, abin nan Komfata. Qala ta'ala, Allah ya
Karkataccen Injil. Cikin karkataccen Injil. Domin Injilin Isa kan ya nuna Ahmad ne.
Ahmad, eh. To abin falan ma ja'ahum, lokacin da shi Ahmad ya taho ma su bani Isra'ila.
Za su canji masu hoto.
To kun yi
Za su canza.
Lokacin da shi abin nan bayan Isa ya yi musu abin nan kamar yadda ya faɗa, kamar yadda yake cikin Bible na cewa kwamfata na nan kai in ya taho abin nan ku riƙe abin da nake ce muku a yanzu har kwamfata ya zo zai gaya muku abin da ni ban iya gaya muku yanzu. Kuma in ya taho ba shi magana da kansa sai abin da an gaya masa. Ku bi. Kun gane ko?
Amma bai kamata a riƙa tsayawa ba, domin akwai mutane da yawa masu duba wanda in tsaya wannan suna gyara musu, suna ɓata musu.
Amma masu hoto ya kamata da su samu don masu hoto bai kamata a wuce ba.
Ko wasu duk da
To ku riƙe ku hai shiru dai. Falan ma ja'ahum, lokacin da annabi ya zo musu, lokacin da shi Ahmad din ya zo, al-mubashir bihi li bani Isra'ila liyuminu bi, dan su imani da shi. In ja'ahum, in ya zo musu, li kuka dace ko li kuka dace bihim, don ai koyi da su, ko li ya kaka bihim gairu. Wato kun ga abin da Isa ya musu magana, ya ce in ya taho ku bi shi, ku kuma wasu su bi ku ga koyi, wato su koyi da ku ko. To abin nan lokacin da ya zo, maimakon su bi shi su yi amfani har wasu su koyi da su, fa ya shirku su samu daraja. Ya ko mato da ayoyi bayyanannu waɗanda ke nuna wa gaskiyar su, maimakon su yi Qalu hadha sihrun mubin, sai sun kace wannan sihiri ne bayyananne. Ga wata qira'a sahirin mai sihiri ne, ai alja'i bihi ne zakwa da shi mai sihiri ne mubinin bayyananne, ko qur'anin da ya kawo da shi sihiri ne, ko shi kansa mai sihiri ne, maimakon su yi imani. Kun gane ko? To ci gaba. Wa ma azlam.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
To wannan da aka ce, wato in mun kace wato wa'azin Isa ne da Kirista kenan, ko kuma abin da su Yahudu waɗancan da ba su musulunta ba su bi Isa ba, su an yi ta magana su gaba ɗaya. Kun gane ko? Allah ya la'ane su can. To ga waɗanda na bi Isa da annabi ya zo musu kamar yadda an kai musu bishara sai suka ci, suka ce ai sihiri ne bayyananne. To sai an ka ce wa ma azlam, wane ne shi zalunci liman iftara ala Allah kadhu, ga wanda ya kaka ƙarya ya jingina ga Allah, ai abin ayati ila iftira'i ahad min al-khalq, ko bi nisbati ayati da jingina wa ayoyinsa zuwa ga kakawa na cewa wani ya kaka su, aw bi idayati rusuli, ko abin nan wane ne shi zalunci bisa ga wanda ya cutar da manzannin Allah, wa takadibin da ƙaryata su ibtali ma ja'u bi, don su ɓata abin da sun ka zo da shi na na gaskiya. Akwai wanda ya yi wannan zalunci? Wa huwa yud'a ila al-islam, shi wannan da ake kira wanda ke yin wannan banna, alhali kuma ana kiran shi zuwa ga miƙa wuya zuwa ga abin da Allah ya umarce shi. Wani ma ya muru bihi min amril jihadi, kuma ana kiran sa ga abin da Allah ke umarni da shi na al'amarin jihadi da wani sa, li fa'idatin tarji'u nab'uha ilai, sannan kuma amfanin jihadin nan zai komo gare shi ba zuwa ga wani ba. Shi al-mad'ul musara ko mutari. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutane waɗanda azzalimai. Wato kenan ma'anar shi mutum an kawo an shirye shi zuwa ga gaskiya, an bayyana masa komi, amma sai ya kaka ƙarya don zalunci, zai ya ɓata gaskiyar nan. Wane ne ya shi zalunci? Ba wanda ya shi zalunci, sai dai ai kama da shi. To ci gaba. Yuriduna.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
To yuriduna liyuzhibu nurallah, suna son su duke hasken Allah, wato shari'a shi wa barahini da hujjoji, suna son su duke ta bi amwalin da bakunan su, bi aqwalin da maganganun su, su ce wai sihiri ne ko waƙa ne ko bokanci ne don kada a saurara. Wallahu mutimmu nuri, alhali Allah mai cika haskensa ne, duk yadda ka ɓata gaskiya, duk yadda ka yi mata da ka kai ne ta, wato Allah zai cika ita a gane. Walau kare al-kafiruna, ko da kafirai sun ki zalika haka nan. Wa karahatu ikmalin nuri kufranu ni'matillah, duk wanda bai son hasken Allah ya cika to kafirci ne da ni'imar da Allah ya yi masa. Kun gane ko? Domin in hasken Allah ya cika zai tafiya da sauƙi, zai ga hanya abin da zai samu aljanna. To bai son Allah ya cika wannan haske, sannan ta zo gare shi kenan. Kun gane? Za mu ci gaba ko mu dakata hai a to ci gaba.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa alladhi arsala rasulahu, wato Allah ne, wato Allah shine wanda ya aiko manzon sa bil huda da shiriya wa dinil haqqi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kulli, da yake ɗaukaka shi akan kowane addini, ai jami'il adyan mukhalifati lahu, domin Allah ya yi alkawalin zai ɗaukaka musulunci akan kowane addini. Walau kada al mushrikuna, ko da masu shirki sun ci wato musulunci dai sun san ya da addinin, ko da sun ki zalika, fa inna karahata dinil haqq, wato kin addinin gaskiya allazi talammana ruhu kalmatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda yake kalmar la ilaha illallah ta kunsa shi shirkun kafirci ne. ولذلك ولو كره المشركون، كودا ما في شرك sun ci duk da haka zai ɗaukaka. Wa ulul islam ala jami'il adyan, sannan ɗaukakar musulunci akan dukan addinai ma'lumun bid darurati, sananne ne ba sai an yi tunani ba.
Fa ghairul muslim ya'rifu bil darurati anna al-islam arfa'u min dini. Duk wanda ba musulmi ba ya sani bayyane, ba sai an yi tunani da cewa musulunci ya yi ɗaukaka bisa addinin da yake a kai. Wala yamna'u ruju'a ilayhi, ba abin da ke hana shi komawa zuwa ga musulunci illa fadl shaytan da ruwan shaytan ɗaya ke kauce shi ya hana shi komawa, amma ya san musulunci ya yi. Kun gane ko? To wannan ma akhbar Allah, lokacin da Allah ya ba da labarin annahu yutimmu nurahu, ya cewa yana cikawa haskensa, walau kare al-kafiruna, ko da kafirai sun ki. Wa kadhalika yuridu lahu, kuma ya bayyana yana ɗaukaka wa addinin samu addinin musulunci ala jami'il adyan, bisa ga dukan addinai, walau kare al-mushrikuna, ko da masu shirki sun ki. Fala hajata al hajata min jihati an da fala hajata, babu abin buƙata min jihati Allah, daga jihar Ubangiji, fil jihadi lidalika.
Fala hajata
Walakin ja'ala al-jihad ala jihati at-taqlid alladhi yas'adu bi qawm dakata. Bari mu dakata kaɗan domin wannan yana da muhimmanci ƙwarai da ƙwarai. Haka nan yana ɗaukaka wa addinin sa na musulunci akan dukan addinai ko da masu shirki sun ci. To tun da ya faɗi haka, ya dalili da ake ayyaki kuma? Kun ga babu dalili da ake ayyaki ko? A sai kenan fala hajata min jihati Allah fil jihad, wajen Allah babu buƙatar sai an yaki lidhalika, don a ɗauka kalmar Ubangiji. Walakin ja'ala al-jihad ala jihati takalif, amma an sanya jihadi wato abin nan kamar sauran ayyuka ne da an kace yi sallah, yi azumi, duk da suke don ka samu lada kai da kai. Alladhi yas'adu bihi man qama bihi, domin wanda ya tsayu da shi ya samu arziki. Wa yas'adu bi tarkihi man lam yati amran Allah, wanda ya ki bin umarnin Allah gare shi ya yi rashin arziki. قال تعالى, Allah ya ce kun gani ba komai ya sa ku yana iya yi, amma ya sa ku yi don abin nan, don ku ɗaukaka. Shi ne yake ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma na imani, hal adullukum ala tijarin, kuna son in nuna muku fatauci tun ji ku wanda ke kyar da ku na azabin alimin, daga azaba mai tsanani? Kuna son fatauci in nuna muku wanda ya fatauci na zai tsar da ku daga azaba, ku yi wadata, ku samu? To, tu'minuna billahi, ga kenan.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To tu'minuna billahi, na farko dai ku dawwama kan imani da Allah shi a farko, wa rasuli, ku yi imani da manzon Allah, wa tujahiduna fi sabilillah, sannan ku yi jihadi ga ɗaukaka wa kalmar Ubangiji. Yaya za ku yi jihadin nan? Bi amwalikum wa anfusikum, ku ba da dukiyoyin ku kuma ku ba da rayukan ku. Kaddama al-amwal, ya gabatar da dukiyoyi ala nafsi, bisa ga rai, li izzatiha, domin kullum mutum ya girma dukiyarsa bisa ga rai. Li'annaha qiwamun nafs, domin da dukiya ake tsare, li'annaha qiyamun nafs, domin da dukiya ake tsare rai. Aw li'annaha allati yubda'u biha fil infaq, domin ita ke fara ciyarwa, don haka an ka fara da ita. Hadha bi manzilati thaman alladhi yarfa'uhu al-mushtari fi tijara. Ba an ce kuna so ba, kuna son fatauci ba, sai mu baya ga annabi, fatauci ce. In ka sai abu, ba kai ka ba da kuɗi a baka abin ba. Haka nan wato wanda ya mubaya ga annabi kamar ya kai wani abu daga annabi, ko ya yi mubaya ga Allah, ya kai wani abu daga Allah. Menene zai bayar? Imani da Allah, sannan jihadi da ɗaukaka kalmar Ubangiji da jikinsa da dukiyarsa. Su a kuɗi. Kun gane ko? To ina abin nan, ina sil'a, abin saye, ga gidan saye. Zalikum khairun lakum, ku ba da wannan kuɗi shi ya fi muku in kuntum ta'lamun, in kun zan kun sani annahu khairun lakum faf'alu, ku aikata, ku bayar. To ga abin nan ya gafir lakum.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
To abin da abin sayarwa, ya gafir lakum, Allah zai gafarta muku kenan.
Wa huwa bi manzilati al-bay', shina matsayin abin mabi abin sayarwa, alladhi ya'khudhu al-mushtari, wanda yake mai saye zai karɓa, min al-bai' ga mai sayarwa, fi muqabilati thamani al-madfu'i lahu, wanda ya muqabala kuɗi da an ka bashi. Wato kenan in kun yi wata mubaya, Allah zai ba ku gafara, ya gafarta muku zunubanku, wa yadkhulukum jannatin, shigar da ku gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana daga ƙarƙashin su, wa masakin tayyiba, da wuraren zama masu daɗi, fi jannati adn, cikin aljanna zama har abada kuma. Zalika al-fawz al-azim, wannan fa shine babban rabo wanda an mai girma, ar-ribul kabir, shine riba wanda an mai girma fi tijarati da sauƙi. To ci gaba.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
To wa yutikum ni'matan ukhra, bayan haka nan kuma ya kawo muku wata ni'ima ta daban, tuhibbuna, wanda yake kuna son ta, ai tafallulan ne, wato ya ba ku wata ni'ima daban wadda yake ita kuke so, domin ita kuke gani nan da nan. Nasarun min Allah shine taimako akan makiyanku, ga shi kuke so nan da nan ba. Wa fatin qariban, sana ku ci kasa gaba ɗaya, wato kusa, wato ku ci Makka, alal biladi wa tagalibu ahla, ku rinjayi mutanen kasa, hal kufara da kafirai. Wa min zalika, akwai daga cikin wannan Fathu Makka, wato ku ci Makka, ku ci Farisa, abin nan ƙasar abin nan Iran da Rumawa, ka duk ƙasashen Turawa, wa gairi hada wannan su, fi muddatin qalila, cikin ɗan lokaci kaɗan. Wa yuqalu innahu fatahu Allah, kuma Allah ya yi musu wannan, ya zartar musu wannan alkawari na cewa sun canye ƙasa gaba ɗaya, al-ma'mura, ƙasar da an ka sani, fi aqalli min nisfi qarnin, ga abin da ya kasa rabin karni. Mun karni ba shekara 100 ba, to rabi, abin da ya kasa shekara 50, kamin bayan kauran annabi, kamin ai shekara 30, duk inda duk mulki yake cikin duniya musulmi yana ƙarƙashin musulmi, ko da ba su musulunta ba dai suna ƙarƙashin su. Kun gane? Wa bashir lil mu'minin, Allah yake kai bishara ga mu'minai da cin nasara da cin ƙasa kuma. Wa inna zalika mustamirrun ma damu ala al, kuma wannan zai doge a gare su matuƙar sun dawwama kan gaskiya, kama umiru bi, kamar da an umarce su da shi. Ba can ya tsaya ba, yana nan har yanzu. In kun ga ba mu ci nasara ba, mu ne mun ka lalace. Allah tsare mu. To taqaddama, kuma ya gabata, anna Allah huwa alladhi yutimmu nurahu, Allah shine ke cika hasken sa, wa yu'li dinahu, kuma shine ke ɗauka addinin sa, ala sa'iri adyan, ga sauran addinai duka. Wa innamal jihadu takalifun, kuma ya gabata cewa jihadi wato takalifi ne, kamar yadda ake ta kai sallah don su samu aljanna, takalifi ne min takalifi shari'a, na takalifi na shari'a, allati yakunu li hibbiha nasrullah, wanda yake wurin tsare shi akwai taimakon Allah. Falidhalika qala, don haka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
To, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, kunu ansaran lahi, ku zan mataimakan Allah, ko kuma ansaran lillahi, ku zan masu taimako don Allah. Kun gane? Bil idafati ansaran lahi ga haf kenan. Wa fi qira'atin bi nasbi, ko bi nasbi ansaran, wa radd al-alif ila ma qablaha. Wato abin nan ma qablaha ko ma ba'daha. Wa radd al-alif ila ma qablaha wa jarr al-ism al-jalala, ay dai ne kenan. In ibadan lillahi, bil ilahati ibadan lahi, bi hibri shara'i min dimni hal jihad, wato tsarewar jihadi, wato tsarewa shari'o'in Allah, daga cikin su akwai jihadi allazi huwa sanamu qiwamiha, domin jihadi shine tozon Wato tsayuwa al'amura duka. Kama fi hadisin da karahu nabi, kamar yadda yake cikin wani hadisi wanda annabi ya ambata, ya ce kuna fa in gaya muku abin nan malakan al'amari? Sai eh, to musulunci. Kuna fa in nuna muku abin nan tozonsa? Eh, wato abin nan jihad. In yana nan kun abin nan, in babu jihadi yanzu ne sai ku komo kun ta faɗa da juna, zumunta ta yanke. Abin nan aqulu lakum hadha, ko ina faɗa muku wannan magana na cewa ku zan mataimaka ga addini ko ku zan mataimaka ga Allah, kama kala Isa ibn Maryam, kamar yadda Isa dan Maryam yake lil hawariyin ga sahabbansa. Sahabban Isa su ake ce ma hawariyin, domin wato kun ga wannan ya nuna kenan jihadi ba da takobi ɗaya yake ba, domin su abin nan hawariyin ba su jihadi ba, sai wa'azi. Kun gane ko? Ana ce musu hawariyun domin abin da masu wanki ne, wankin tuwayen suke, tuwayen su tsafta, amma haka ake ce musu masu tsafta. Kun fahimta ko? Eh, haka ya kamata mai wa'azi ya zama mai tsafta. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyina, ya ce man ansari ila Allah, suwa ne masu taimako na zuwa ga Allah? Ay min al min al ansari alladhina, man al ansari, man al ansar alladhina yakununa ma'i, suwa ne masu taimako waɗanda za su zan tare da ni? Mutawajjihan ila nasaratillah, wanda yake ina mai fuskanta zuwa ga taimakon Allah, wa fi itmami nuri, da cikawa hasken sa, wa ila dinihi, ɗaukawa addinin sa. قال الحواريون, su hawariyun suka ce nanu ansarullah, mu ne mataimakan Allah. Wal hawariyun ma'anatu asfiya'u Isa, zabatinsa. Wa hum awwal man amana bihi, su ne farko wanda na imani da shi. Wa kanu 12 rajulan, mutum 12 ne. Asalin kalmar min al-huri ne, wa huwa al-bayan, fari. Kun ga abin hurul aina ya ce don farin tufa ko farin abin ido al-khadir. Wa qila kanu asari ma abin masu wanki ne, wanki suke yi suna ci. Kun gane ko? Ko yuhawwiruna thiyaba, suna wanke wa tufafi, ay yuzayyinuna. Fa amana ta'ifatu min bani Isra'ila, da ya ce suwa ne masu taimako na zuwa ga Allah, sai su hawariyuna sun kace ga mu ne masu taimakon ku zuwa ga Allah. Fa amana ta'ifatu, sun kace sun kai wa'azi, sai mutane sun ka kaskashi biyu. Wata jama'a daga cikin bani Isra'ila sun kai imani suka bi su. Wa kafara ta'ifa, wata jama'a kuma ta abin ta kafirta min daga cikin su. Wa baqaw ala dinin ala Yahudi, sun ka zauna akan yahudancin su, kufana suna kafirai. Fa qatatala ta'ifatani al-mu'mina wal kafira, saboda haka jama'an nan biyu sai suka dora yaki tsakanin juna, wanda yake mai imani da wanda ba mai imani ba. Wa ayyadna alladhina amanu, mun ka taimaki waɗanda na yi imani daga cikin jama'an nan biyu, ala abin bisa ga makiyansu waɗanda aka kafirai. Fa asbahu, sun kawai gari zahirin, su ne masu rinjaya, galibi ne masu rinjaya, limtana cikin da amrin lahi, domin riƙon su ga al'amarin Ubangiji, bil jihad wa gairi. Kun gani wato Baitul Maqdis da hannun Yahudu take, amma da Isa yi wa'azi sun kaki, sai Kiristoci sun ka amse musu. Ba wanda ya amse abin nan Falastin daga hannun Kiristoci sai musulmi. Daga hannun musulmi ta fito. Kun gane ko? Wa hakaza antum ummatu Muhammad, haka zan ku al'umma Muhammad, idza jahada almu'minuna minkum, in masu imani sun kai jihadi, sun kai yaki kafirai, yazharuna lil rasul jaya kan su wa'adi min Allah al-sadiq, da wani alkawali daga Allah wanda aka tabbatacce. Wala tajid li sunnatihi tabdila, kun ba ka samu musanyawa ga abin nan da sunnar Ubangiji. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هي سورة الجمعة مدنية، وهي 11 آية، آية 11. وموضوعها الرئيسي بيان أن العمل بما أنزل الله يعلي درجة الناس. Abinda take karantarwa shine wato aiki da abin da Allah ya saukar yana ɗaukakawar darajar mutane. Wa tarkil amali bihi yuzilluhum, kuma barin aiki da shi yana kaskasta su. Wa yukallifuhum mashaqqatan fawqa al'ada, kuma zai aza musu wata wahala fiye da al'ada, bila fa'idatin, kuma su wahala, wahalan nan babu amfani, sai ta wahala a wahala ba amfani. Wato bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
To yasabbihu lillahi ma fi samawati ma fil ardi, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa suna tasbihi ga Allah. Ya ambaci ma fi samawati don a rinjayar da waɗanda ba su da hankali akan masu hankali. Al-Malik, Ubangiji wanda ake wa tasbihi sama da ƙasa, shine mai iko, allazi lahu tasarrufu, shi wanda yake shi aiki sai shi ke tasarrufi kamata a kamar yadda yake ya ba wani amsa ma wani. Al-Quddus, wanda ake tsarkakewa daga abin da bai dace da shi ba. Al-Azizul Hakim, wanda an mabuwayi ko mai hikima fi mulki ga mulki ko sun yi da aikin. To ci gaba, huwa allazi.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, annabi shine Allah shine wanda ya aiko manzo cikin ummiyai. Menene ummi? Al-arab wal ummi alladhi la yaktubu wa la yaqra'u kitaban, bai karatu bai rubuta littafi, wa la ya'rifuna shay'an min al-huda, wato babu wani littafi da suke yi, ba wai cewa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, sun iya rubutu sun iya karatu, sai dai babu wani littafi da ake yi. Kullum shehun gida shine sarkin su, shine alƙalin su, abin da ya yanka. Babu wani littafi da suke za su cewa wannan muke bi. Kamar yanzu sai abu ya samu a taru a yi doka. Duniya kenan.
Wanda ba su doka ko sun du'a aiki.
Za mu kira wannan jahiliya.
Shi jahiliya ne, tun da ba ka ga abin da za a yi gobe.
Wato jahiliya dai ba dai mutum.
Don haka an ce jahiliyatul ula tabarayan tabarujal jahiliyatul ula, ke akwai ta biyu.
Wanda muka dubo cikin jahiliyatul juhala.
Don kullum baka san abin da za a yi gobe, sai gobe ta yi in an zauna ba yi wata doka ba. Sai yanzu da ake. Rasulan min, wato ya aiko manzo daga cikin su, ai min jumlatin, wato daga cikin jumlar su, wa min nasabin, kuma cikin dangantakar su, wa ummiyan mithluhum, kuma ya zan ummi ya taho ba dama bai da wani misali da ya da cikin bani Isra'ila yake da sai ake ya aro ya kawo musu. Wa zalika aqrabu ila tilki, wannan ya yi kusa da gaskata shi, shi ma za a bi da abin da ya zo da shi. Wa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyinsa shine Qur'ani, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga shirki, daga kafirci, wa yahmiluhum ala ma yasiruna bihi ashiya, yana ɗaukar su su bi abin da yake za su zama ma wato tsarkakakku game da shi ya haita zaƙai wajen aqida, domin can da kowa da nasu gunki, kowa da nasu tsafi, kowa da nasu abin da suke so, kowa da nasu shehu. Wa in kanu, ko da yake sun zamo lalle, wato sun zamo min qabl, gabanin zakkuwar shi, lafi da zalimu bin, lalle suna cikin ƙasa ƙasa wanda a bayyanan ne. Kun gane ko? Bayyanan na don ƙasa mace ce. Allah tsare.
A cikin annabawa akwai wanda aka mana bayani balarabe kamar Sale.
Annabawa larabawa daga cikin su biyar ne, wato Sale da Hud da Shu'aib da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya nuna wato abubuwan da suke bi har ya riga ya wuce da larabawan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama ba su da littafai, wato abin nan da kai an kai saukar musu wahayi ana abin nan. Don haka wato sai ya wuce, yanzu ma da ga littafi ya za mu yi abin nan. Wa akharina minhum.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز
Wa akharina minhum, da wasu na daban da gare su, wato da wasu waɗanda za su zo waɗanda yake ba samanni ba, wato kenan tun daga wannan zamani har abin da kenan zai zo baya.
Hannan gaba.
Eh, hannan gaba. Lamma yalhaqu bihim, ba su ware isko su ba, isabiqati isko eh sabiqati wal fadl, wanda zai taho bayan na farko ba zai kai ga na farko ba ga daraja fil islam, ga musulunci. Wa hadha nabi mustamirrun da'iman, har abada wanda ba sahabi ba ba zai kai darajar sahabi ba. لأن الصحابة رضي الله عنهم لا يلحقهم ولا يساويهم في شأنهم أحد. Ba wani mutum wanda yake yana rikuwa da su kuma ko ya daidai da su, domin da an kace lamma ba kamar lamba, in kace lamma ya kun, wato bai wa da tashi da yana nan da shi da niyyar tashi, amma in kace lam ya kun, bai tashi ba. Kun gane akwai bambanci? Lamma ya kun, lamma yalhaqu bihim kenan ba su wada da su, wato ba su jin suwa kenan har abada. Kun gane ko? To mina tabi'in, wato daga cikin tabi'ai, wala man ba'da, haka nan wanda abba ya gare su duk da yi ba. Fal manhi huna ghairu mutawaqqil husul, wanda aka kore bai aukuwa. Wasu jimal lamma yadullu ala istigraq an-nabi fil azman al-mustaqbila, da an kace lamma yalhaqu bil basuwa da risuwarsu ba, ya nuna kenan duk zamun nan da aka ce ba za su kai ga waɗancan zamani na farko ba. Kun gane ko? Kuma wato idan an ka ce wannan annabi ya faɗa, to ya zan shari'a da kowa ya samu ya bi. In an ka ce sahabi ya faɗa ko ya aikata, shi ma shari'a ne. In an ce tabi'i ya faɗa, shi ma shari'a ne. In an ce tabi'i tabi'i ne ya faɗa, saura shari'a ne. Saura ko sai ka ce daga ina ya samu, domin hadisi ya tsarkake su, ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wato qarni uku, wato abin nan ko kenan su in sun ga an kaga suna wani aiki ko sun san ga sun wani aiki, sun ka bi babu laifi, domin shari'a maganar annabi ta ce ka bi su. Sauran mutane ko wane ne sai ka ce ina ya gani, sai ya daidai da su.
Kamar yanzu cewa duk wani abu sunna in ya kawo ba a samu ne kamar
A'a, sauran mutane duk malamai ne, ko wani ya faɗa sai ka ce ina ya gani.
A ya kan
Huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakim, mai hikima fi mulkihi wa sunnihi, da aikinsa. Yarfa'u man yasha, Allah na ɗaukaka wanda ya so, bi ma sha'a, da abin da ya so. Wal iktisaru ala sahabati, wa ta takaitawa ga tsayawa ga sahabbai, wa man ba'dan, da wanda abbayan su, wa hum tabi'un. Kafin fi bayanin fa'il sahabati, ya isa ga bayanin falalar sahabbai al-mawqufu fihim annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an ka aiko annabi cikin su, alama adamu fifikon su akan wanda ba su ba, mimman bu ita ilayhim, ga duk wanda yake an aiko annabi zuwa gare shi. Wa amanu bi, sun kai imani da shi, ni jami'il insu wal jinni, ga dukan mutane, wato hatta aljannu, sahabbai sun yi wanda ba su ba. Ila yawmin qiyama, li anna kullu qarnin khairun mimman yali, ko wani karni za a ci yafi wanda baya gare shi. Kun gane ko?
Idan tambayar malam na zo.
Eh, yana yiwa a samu afrad, amma karni ko wanda ya fi wani. Ka gane ko? To, zalika fadlullah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Zalika fadla, wannan kyautar Allah ce da fihi tawasu yuti man yasha, yana bayar da wannan falala ga wanda ya so. Wato ya ba, wato wane ne ya so? Ya ba annabi wa man zikira ma'ahu, da wanda an ambata tare da shi, ya ba su wannan daraja. Wallahu dhul fadl azim, Allah mai kyauta ce, kyauta wanda mai girma. Fa min fadlihi irshadu man yasha, kuma akwai daga cikin falalarshi ya shiryar da wanda ya so daga cikin mutane, ko wasu ko su shiryar da shi littiba'il huda, ga bin shiriya, kuma ko yusibu ba haka nake ba shi lada da darajatul ula, daraja madaukakiya, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Ya shiryar da shi sannan ya ɗauka shi. Kun ga kyauta ce. To min sharti nailil ula, akwai daga sharuɗan samun ɗaukaka bil ilmi wal amali bihi. Kun gane ko? Wato al ilm, wato ɗaukaka ana samun ta da ilmi Sannan kuma da aiki da ilimi. Wato wannan babu baɗin nan. Min sharɗi nailil ula al-ilmu wal amali. Babu baɗin nan. Al-ilmu wal amali. Ba bil abin al-ilmu wal amali. Eh? To daidai kenan, akwai haka daidai. Min sharɗi nailil ula bil ilmi al amali. Wannan a bashi haka nan. Ba na nan wawu ababu.
Ai ba din ba.
Eh?
Min sharɗi nailil ula al-ilmu
bil amali. Al ilmu
wal amalu bihi.
Nailil ula al ilmu wal amalu bihi.
Haka yake daidai. Min al-ilmu sannan a ce wal amalu.
Wal amal, to wannan babu ba kenan.
Babu ba.
Ba din ababu kenan. Al ilmu wal amal ba din ababu. Wawin din ababu. Al ilm ba din ɗaya babu, amma wawin na nan. Min sharti nailil ula bil ilmi, a'a, al ilmu wal amalu shi daidai. To wa man wajada ilman, duk wanda ya samu ilmi, wa lam ya'mal bi muqtalahu, bai hukunci da abin da ilmin nan ya hukunta ba, za da kul ilmu mashaqqa, sai ilmi ya ƙara mai wahala. Kun gane ko? Fil hayati, cikin rayuwa, wa yasiru al jahilu ablala minhu, sai jahili ya zan yafi. Kun fahimta ko? Fal yahud lamma taraku al-amal bi tawrat, wato Yahudawa lokacin da sun bar aiki da Taurat, wa lam yu'minu bi Muhammadin, ko ba su imani da Muhammadu ba, daraba Allahu bihim masalan, sai Allah ya buga misali da su, li ida hadhihi al-umma, din yin wa'azi ga wannan al'umma, min al-iqtida'i an al-iqtida'i, don kada su yi koyi da su. Wato kidan ga ilmi ba aiki da shi, wato kenan lalacewa ta zo, sai wahala kuma. Fa qala, ya ce masalul ladina humilu tawrat.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
To masalul ladina humilu tawrat, abin da an misalin waɗanda an ka azama Taurat, ai kullu sul amal bi an aza musu aiki da Taurat biha, kuma lam yamiluha, amma suka ki ɗauka, lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abin da a cikin ta ba, min na'atihi sallallahu alaihi wasallam, ba su ɗauki da an da ta sifanta annabi, falam yu'minu bi, ba su imani da annabi ba, wala bil ahkam maktubati biha, ko kuma hukunce hukunce waɗanda an ka rubuta cikin ta, min al awamir, na abubuwan umarni, wan nawahi, da abubuwan hani, walam ya'malu biha, ba su yi aiki da su ba. To duk wanda yake an aza masa aiki da abin nan bai ɗauka ba, to kamar salil himar, kamar jaki ne ya hamilu asfar, wanda ke ɗaukar littattafai, kutuban littattafai, fi adam intifa'i bihi, wato kenan su an aza musu Taurat suna ɗauke da ita, ba su aiki da ita, kamar ka shirya littattafai ka aza ma jaki, ga nauyi, wa fi hamlil mashaqqati, ko da ɗaukar wahala, wa ta'bi, da wahala, wa damsil basir, da shahewar basira, li'anna al-himar ablad al-hayawan, domin jaki shi yake kowa zama galibi.
Kowace dabba.
Ko wace dabba ta yi basira. Kun gane ko? Fa khussa bil zikri, don haka an keɓance shi da ambato. In ku diba da in mota na hawa sai ya ƙara tsayi akan hanya.
Kuma kowace kabila ta duniya ta ɗauki jaki ne.
Haka ne. Li'annahu fi gabawa, fi gayati gabawa, shi iyaka hauka. Kun fahimta ko? Bi'sa masalul qawmi alladhina kadzabu bi ayati llah, tir da misalin kuma mutane waɗanda sun kare ta ayoyin Allah bayan sun sani. Al musaddiqati lin nabi, wadda ke gaskata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aw bi tarkil amal biha, ko da barin aiki da su. Li'anna tilka al amal, ina tarkil amal, domin barin aiki bil hasbi al hukmi, da hukunci, takdibu lahu, karyatawa ne. Ka san hukunci kake aiki da shi, ka karyata shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ci gaba.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم
Ma Arafa al-haqq, duk wanda ya san gaskiya, wata da kan amala bi, ya bar bai yi aiki da yan gaskiya ba, fa huwa zalimin, ya za azzalimi.
Wannan ya san gaskiya, wannan hukunci Allah ya hukunta haram, amma sai kan ya rubuta sai ya karɓar masa da zina. Kowane mutum ya san zina haram, amma sai ya je aikata. Sannan an ce
Ba ɗaya ke da wannan ba, domin in ka san wannan gaskiya ne an karbuta cikin littafi wanda yake mutane za su bi domin gaskata annabi, wato duk addini ya shiga nan. Wanda yake ba gaskiya ba ne ana wa'ayi ne, a ce na ba ɗaya suke ba. Ka gane? Domin wannan asali ne, wancan da kake magana farji ne. Dan mutum yake na san sallah gaskiya ce amma ban yi, musulmi ne, yana nan musulmi, amma in ya ce kalmar shahada ba gaskiya ba, ya rusa gaba ɗaya. Ko da sallah, ko da ya faɗe ta. Kun gane ko?
Yana da yana shan giya da kuma bayan ya mutu.
A'a, ba haka ba ne. Wato wannan shi ke sa ana cewa abin nan ɗariƙoƙi ba su da kyau, ana cewa kahirci ne, domin su kalmar shahada sun ka karya gaba ɗai. Domin kalmar shahada ta kunsa babu wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin abin da ake ce ma annabi nubuwa, wato wanda za a ba wani hukunci don ya yi shi kaɗai, ba zai gaya ma kowa ba. In an ce ya gaya ma wani mutum daban, ko da matar shi ko ɗansa ko wasu mutane, da ya zama manzon Allah. Da shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta an kai khatimin nabiyyin, cikon annabawa. Saboda haka in wani ya ce ni na samu nawa ina yi ni ɗaya, ya zan kafiri. Balle ya ce mu mutane ku taho a yi, ya ce ni manzon Allah ne, ya karyata. Wato kenan kalmar shahada ya karya gaba ɗaya. Kun gane ko? Ba wai yin abin har kahirci ba, a asalin da an ka rusa. Kun gane ko? To madalla. Ko da bai da awar nubuwa ba, in ya ce Allah ya ba shi wani hukunci a yi, shi kenan kafirci ya zo. Ina wato wannan duk shine abin, wato shine dan point wanda ake rikici da shi duka. Duk wanda ya yarda babu sauran wani wanda ake ba wani hukunci daga Allah, ya koma musulmi, sai annabi ya koma musulmi. Ko da ya tafi yana yi, ba ka ce masa kafiri, sai dai in ya dai ya tabbatar da shi.
Ko sai da wannan niyya, inda wannan niyya
tabbatar. To amma zahiri yanzu misali mutum ya tafi yana Christianity cikin sa, ko ya ce annabi gaskiya ne, ba ya kare ta ba. Amma ka gani, don haka kuke jin ana cewa wanda ka je da salatul fati ba musulmi ba ne, don ya yarda an saukar da ita. Su ma da kansu cikin littafin suna cewa wanda ya karanta ta bai yarda an saukar da ita ba, sannan bai da isnadin ta, ya ga kare abin nan, bai da amfani da ita, bai da lada. A ce kaga kenan sai wato karya wato asalin musulunci ne. Kun gane ko? Wannan duk shine rikicin kawai, babu wani rikici sai shi. Amin. Wannan ma kanat al-yahud indahum kitabu Taurat, lokacin da su Yahudawa suna da littafin Taurat, dunan nasu, banda sauran mutane, yarawna anfusahum awliya Allah, awliya lillah, suna ganin kansu su ne masoyan Allah. Wa in lam ya'malu bima unzila ilayhim, ko da ba su yi aiki da abin da an saukar ba, suna ganin su ne zababbun mutane. Faradda Allah zalika, sai Allah ya raddin wannan, wa bayyana anna sharafal wilayati bil amali la bil tamani. Daukaka ta samu zama masoyin Allah da aiki yake, ba da wai buri ba. Don gidan ku akwai, kai ba kai ba, mutanen gidan ku na da kuɗi, kai ba ka da. Kun gane ko? To ci gaba. Don haka an kace ya ayyuhal ladina hadu, ya ayyuhal ladina qul ya ayyuhal ladina hadu, kace ya ku waɗanda ce mun tuba. Wannan magana alladina hadu ilmi ne gare su, domin a lokacin da Musa ya so ya ce Allah na yi masa wahayi, sai suka ce ba su yarda ba, sai in za zai nuna musu. An ka zaɓo mutum 70 daga cikin su, an ka tafi da su su ga inda ake wa Musa magana da yadda ake yi.
Sun ka sai suka gani Allah na wa Musa magana suna gani. Bayan haka nan sai suka ce ba su yarda ba sai sun ga Allah bayyane. To daga nan sai an kai musu tsawa duk sun ka tuba. Bayan haka nan Musa ya tsora addu'a ya ce abin nan inna hudna ilayka, mu mun tuba zuwa gare ka. Wa la tuhlikna bima fa'ala suwa'u minna, kar ka halaka mu da abin da wawaye sun ka aikata da gare mu. Da addu'ar shi an ka koma tayar da su. Kun gane ko? Bayan haka nan sun ka so suka walwala tuba. Don haka ake cewa wanda zai hadu sun waɗanda sun ka ce mun tuba. Kun gane ko? Ka ce ya ku waɗanda ce mun tuba. Ay sunna ila Allah, ay ko sunna ila Allah, mun tuba zuwa ga Allah. Wa huwa istiza'un bihim, wannan istihza'i ne gare su bi qawlihim hada, don sun haɗu wannan magana. Sai lam ya'malu bi muqtadal, domin ba su yi aiki da hukuncin sa ba. Kun gane ko? Ka ce musu in za amtum annakum awliya lillah, in kun kariya cewa ku ne masoyan Allah min dunin nasu ban da sauran mutane, fatamanna al-maut in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa in kun zama masu gaskiya. Domin in kai masoyin Allah ne, yadda ka farko ka sadu da masoyinka. Kun gane ko? Ta'allaka bi tamannu ash-shartani, akwai sharadi biyu da kun karatu ga wannan. Ala anna al-awwal qaidun fi Thani, ai in sadaqatun fi za'amikum annakum awliya'u lillahi, in kun yi gaskiya da cewa ku ne masoyan Allah. Wal waliyyu yu'athiru al-akhirah, wanda awwali masoyan Allah to yana fihi lahira. Wa mabda'uha al-maut, farkon mutuwa, farkon lahira mutuwa. Fatamanna ku kullu da kun gane ko? In kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Ay wala yatamannawnahu abadan.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين.
Wala yatamannawnahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada, a sun san ƙarya suke kuma. Idan haka da ba da saboda abin da hannayensu sun ka gabatar min kufrihim bin nabi sallallahu alaihi wasallam, na kafircin su da annabi wa adam amalihim da a rashin aikin su bi ma fi taurati al-multazimu li kadhibin, wanda ya nuna ce masu ƙarya na cewa su ne masoyan Allah. Fa zalamu bi zalika, sai sun kai zalunci saboda wannan. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne ga azzalumai, ay al-kafirin bi kira'i da ƙarya Allah ga Allah. Wa badala an yatamannu al-maut, maimakon su yi burin mutuwa ya karahu ne sai kin mutuwa suke yi, wa yaharbuna min asbabi, suna gudu daga sabubban mutuwa. Fa qala ta'ala mukhadiban lin nabi, Allah ya ce suna mai magana da annabi, qul innal maut.
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To qul innal mauta alladhi tafiruna min, kace musu mutuwan nan da kuke gudu daga gare shi, ba an ce su buri ba, a maimakon su buri har gudu suke yi, to ko kun yi gudu gudun banza ne. Fa innahu mulaqikum, fi mutuwar mai gamuwa da ku ne. Kuma turaduna ila alimil ghaib, sannan a mayar da ku zuwa ga masanin fake wa shahadati da bayyane. Wa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun, saboda aka sai ya ba ku labari ga abin da kun kazan kuna aikatawa, ya saka muku gwargwadon aikin. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To wala ma bayyana Allah, lokacin da Allah ya bayyana anna zullal Yahudi huwa bi tarkil amali, kaskancin da ya samu Yahudawa saboda rashin aiki da ma unzila ilayhim, da abin da aka an ka saukar musu min alkitabi, ko shine kaskancin su abin da an ka saukar musu sun bar aiki da shi. Wa hamaluhu wa humiluhu wa lam yahmaluhu, an ka aza musu shi sun ka ɗauka, suna ɗauke da nauyi amma ba su ɗauke da aiki ba. Nabbaha almuslimina bin nida'i, saboda haka Allah ya farkar da musulmi da kiran su, wa amarahum bil amal, ya umarce su da aiki. Wa min zalika, akwai daga aiki ahamiyatu salati yawm al-jumu'a, muhimmancin sallah ranar juma'a. Wa Qala ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wannan imani, idan nudiya lis salati, in an kai kiran sallah don sallah ranar yawmil jumu'ati, ga ranar jumu'a, jumu'ati inna ma sami yawmal jumu'a, an yi suna ranar jumu'a litima'in nasu fihi lis salat, domin mutane na haɗuwa a ran nan don sallah. Wa kanat al arab tusammihi al aruba, da gabanin musulunci larabawa na cewa wannan yini yawmul aruba, wato ranar larabci. Kun ga kenan dama suna girmama shi. Wakila man ala babi min ala babi li bayani tab'id, wato kenan ba dukan yinin ake cewa ba aiki ba. Min yawmin jumu'ati, daga yinin, ba yinin ba. Kun gane ko? Idan nudiya, ai hina nudiya min yawmil jumu'ati, lokacin da an kai kira cikin wani juz'i na yinin juma'a, wa huwa idul muslimin al-usbu'i, in ranar juma'a shine idul muslimin na mako, don kowane mako akwai idi. Wa afdal al-ayyam yawm Arafah, mai tun kwanuka kwanukan Arfa, kuma yawmun nisfi Sha'ban, sannan yini Sha'ban, kuma al-jumu'a, sannan juma'a. Wal laylu afdal min an-nahar, kuma rana dare ya fi rana. Qultu fadala Allahu al-yawma, ko fadala al-yawma fa darajar yini la yaflilu al-amal ko la yukallilu al-amal al-matlub fi ba shi tawar aiki wanda an ka nema ciki, illa bi nasi min shari'i, sai in ya zan an samu nasi na mai shari'a na cewa duk aikin da an kai ya fi. Fa hudur salatul jumu'ati farlu aynin, halarta sallar juma'a farilla ne liman wajaba alaihi juma'a, ga wanda juma'a ta wajaba gare shi, bi qawlihi ta'ala fas'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ga ambaton Allah ranar juma'a. Kun gane ko? Wadarul bai'a, ku bacci ciniki, ai utruku aqadahu, kada ku kulla ciniki a lokacin nan. Ashamil li kulli amalin ghairi amalin salati, ko wani aiki ne in dai ba aikin sallah ba, daga lokacin da an kai kira zuwa lokacin da ake kare cewa assalamu alaikum, ko wani aiki haram ne a wannan lokaci. Kun gane ko? Kira na biyu. Sai dai kira na ɗaya in zai taso da kai da gidanka zuwa masallaci, to wannan kenan kai gare ka ya zan haram. Amma wanda ana cikin masallaci ko wanda a kusa gare shi, to inda yake haram daga kiran sallah na biyu zuwa liman ya fara sallah ta assalamu alaikum, shi ɗaya a haram. Wato kun ga kenan mun saba mu Yahuda da an kamar da Asabar duka haram gare su, ko ya abin Nasara waɗanda an kamar da Lahadi duka haram gare su, mu kuma wannan ɗan lokaci kawai. Kun gane ko?